Tattaka tun da wuri, ku tafi a hankali a cikin nutsuwa tare da su. A sanda za ka je ka samu guri a cikin nutsuwa, cikin kamala, ka girke, ka iyakacin iyawarka wajen kusantar liman. Ba irin sallar da muke yanzu ta kukutawa ba, a samu wani kan titi kana jin abin da ba ake yi ko ba ka jin abin da ake yi, hakan nan ka kukuta kana waiwaye ka gani an yi ruku'u ba ruku'u ba. Wannan ba a yi ladabi ga sallar idi ba. Ai babu wani abu a gaban ka muhimmi kana tashi idan banda tafiya zuwa ga wannan wato gayyata ta Allah, kana cike da takbiri da tahmidi da tahlili gare shi, ka je ka zauna, liman ya halarto yana zuwa. In ka je ka zauna kana jiran liman, ba nafila za ka yi ba, ba a neman nafila a wannan ranar, domin babu inda ya zo a cikin sunnan ma'aiki ko sunnan magabata, sunnar bayan Allah, yin nafila a wannan ranar kafin sallar idi. Saboda haka nan zuwa za ka nemi wuri ka zauna ka ci gaba da ambatan Allah, ba hira, ba yin waya. Dan Allah dan Annabi, wayoyin nan namu mu sa su a silent. A wannan dai zaman muna mitin da Allah da mala'ikunsa, mu kashe wayan nan ko mu sa ta a silent, saka ta a aljihu, mu manta da ita tukunna sai mun gama abin da muke na wannan ibada. Kada ana cikin masallaci a ji tashin waya a aljihunka, kai ka rikita kanka, ka rikita ɗan uwanka. Liman ya fito a yi sallah, sallah irin ta sallar idi, wanda za ka bi shi ka sani yana yin kabarbari guda bakwai don ka san abin da ake so. Yana zuwa dama wajen sallah zai shige, ya tada sallah, ya kabarbari na farko guda bakwai har da kabbar harama. A raka'a ta biyu ya kabbarori guda biyar bayan kabbarar ɗagowa. Shikenan, sauran abin da duk zai yi na karatu ne, na ruku'u ne, na sujada ne, na zaman tahiya ne, kamar sauran salloli. Raka'a biyu ake yi. Shikenan, a yi a ja wato surori daga cikin tsaka-tsakin mufassir irin su Sabbihisma rabbikal a'la da ire-irensu. Shikenan a sallame. Idan an sallame, abin da ake gayyatar ka shine ka saurara ka ji huɗuba, ka yi wa sallah ladabi, ka yi wa mai gayyatar ka ladabi, ka saurara ka ji huɗuba ko da ba ka ji, balantana yanzu da ake yi har da Hausa. Sai ka saurara ka ji abin da ake yi. Me za ka yi? Wannan rana ita kake jira tsawon shekara guda, zauna ka ji huɗuba. Idan an kammala, in dai ba da wani hanzari ba, in ba da wani uzuri ba, to zauna ka ji huɗuba a kammala. Tana daga cikin geza ce ta sallah, ado ne na sallar idinka, wani cikamakin kamala sallar idinka ce. Kamar sallar kai mata tsirara idan baka zauna ka ji huɗuba ba, kai mata ado, baka sa mata tufafi ba. Ka zauna ka ji wato huɗuba, a yi abin da za a yi. Idan sallar ƙarama ce irin wanda muka dosa, salatul idil fitr, shikenan ana kammala huɗuba. Shi liman cikin mu nan ba limamin sallar idi, watakila shi limaman sallar idi sun san abin da suke a cikin huɗuba. Saboda haka daga nan liman ya sallame mu, sai mu, in mun ga dama an biyo mu da abin hawan mu, ko kuma mu samu abin hawa na haya, ko komawa gida, wannan za ka iya komawa ka. Amma yayin tahowa masallaci, abin da ya fi gare ka shine ka tattako. Idan so samu ne bisa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, irin yadda Abu Hurairah ya rawaita, Allah ya kara masa yadda, a cikin hadisin Imam Tirmidhi, ka komo ta wata hanyar daban, ba ta hanyar da ka je ba, ba ta hanyar da ka tafi ba. An gane ko? To amma ala ayyi halin, a cikin irin wannan sallar idi, cikin irin wannan sallar idi, sallah ta Idul Fitr, abin da ake so ga bawa shine cewa abin da ya dace da sunnar ma'aiki shine ka ɗan kai wani abu cikin ka kamun ka fita, gwargwadon irin abin da kake so, kake sha'awa, dabino ne, a'a koko ne, ko a'a kunu ne, a'a shayi ne, a'a wani abin taunawa ne, ka kai shi cikin ka, in gurasa ce wani ka kai cikin ka tukunna kamun ka kama hanya ka fita salatul idi. Wannan shine abin da ya fi wato muɗabaka da sunnan ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Kaka ce ana shirya maka tuwo tukunna da talge da sai ka dawo zaka, a'a, sa wani abu a cikin kamun ka fita, kai ka halarto da koyi da annabi da a cikin yin wannan sallallahu alaihi wa sallama, sannan ka kama.
Badar an yi shi a Ramadana. Shi kuma dama a wannan Ramadanan kamun shi Sha'aban ne a ciki Ubangiji ya farlanta azumin watan Ramadana. Wannan shekara ta biyu da hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a cikinta a Sha'abananta aka farlanta wa ma'aiki da al'ummarsa azumtar watan Ramadana. Bayansa kuma bisa mafi shuhurar zance na malaman sira, ko da yake akwai wani abu sabanin wannan, amma dai mafi shuhurar zance wanda shi ne mafi wato matafiya ta manya-manyan wato bijiman malaman muhaqqiqai, malaman sira da malaman hadisi, shine cewar ita wannan sallah ta Idi an shar'anta ta ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an shar'anta ta a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama da harshensa a cikin wannan shekara ta biyu a watan Shawwal. Watan Shawwal, wato bayan an ajiye yaƙin Badar kenan a Ramadana, an yi fafata ta Albadar Kubra, kuma Shawwal na shigowa ɗaya gare shi aka sun wato aka shar'anta wa manzon Allah wannan sallah ta Idi. Wanda wannan sallah ta Idi wato a wurin wasu malamai ba wajibi ce, kamar Abu Hanifa, wanda duk bai je bayani. A gurin wasu fardu kifaya ce, kamar a gurin wasu da yawa daga cikin malaman Shafi'awa suna ganin cewa salatul Idi wato fardu kifaya ce ta wajaba akan al'umma baki ɗaya. Idan muka taru ga baki ɗaya muka ƙi yinta, babu dalili ba hujja, ba dalili ba hujja, to ga baki ɗaya mun yi tarayya cikin laifi. Dalilin watakila sai dai a yi mana ƙarfa-ƙarfa a hana mu fitowa, irin yadda aka yi mana a cikin wannan da'iyar cutar da ake ta zancenta a baki lokacin nan corona nan, aka hana mu fitowa da ƙarfi, in ka fito a wulaƙanta ka. Wannan ya isa dalilin da zai hana ka fitowa, an fi ƙarfinka, a yi ma rashin mutunci, a wulaƙanta ka. Yawwa, shikenan, da kuma aka ga dama aka ce shikenan an janye, za ku iya fitowa akan wata annobar da faɗarta ake yi, faɗarta ake, faɗarta ake, ana cewa akwai ta fa. Ko akwai annobar da za a faɗe ta a ce akwai ta, ita annobar da ita nuna kanta take. Kun dinga kaiwa da kuma hanyar makabarta kenan. Saboda haka a kiyaye in irin wannan al'amarin ya kasance na wani abu da za a ƙirƙire shi, a ƙage shi, a ƙaƙaba muku shi saboda wasu can suna cikin masifa kuma a ɗoro muku wannan masifar da baki, to wanda za su iya a cikin ƙwaryar gidansu, a cikin compound ɗinsu, a cikin lungunsu, su haɗu su tsayar da sallar Idi. Abinda nake ba mu shawara kenan musulmi baki ɗaya, duk wanda yake da dama, mu dai abinda muka yi kenan. Muna da compound muka haɗu, abinda muka fahimta kenan shine gaskiya har gurin Allah, abinda muka yi kenan. Saboda haka kar mu kuskura wata shekara ta zo ba dalili wani ya zo ya mai da mu wato kalala da kalalatu, ya ce maka ba ka da lafiya saboda haka zauna ka kai sallar Idi. Wannan bai ba. Sanda ya ga dama kuma cutar tana nan kuma ya ce kuma a dawo a ci gaba da yi. Kai ka ce kamar jarraba ka ake a ga ƙarfin addinin a gurinka. To wannan kenan. Saboda haka sallar Idin nan wajibi ce a gurin wasu malamai. Idan ka batta kana cikin laifi mukhtalafun fihi. A gurin wasu malaman kana da laifi. Mu a nan, wato a mazhabin mu ta Imamu na Maliku, wannan sallah tana daga cikin wato sunnoni waɗanda suke mu'akkadai, sunnoni masu ƙarfi. To ka san kuwa sunna yo akwai ko dai mara ƙarfi aka ce dai sunna abu ne da aka danganta shi zuwa ga Annabi. To ai barinsa ai ba abu ne mai sauƙi ba, ballantana an mata takidi da cewa sunna mu'akkada. Saboda haka ƴan uwa nake ba mu shawara, idan ta gagara, ta gagara, ta kai ta komo, ko ɗaiɗaikun mu ne mu tsaye da Idi a cikin gidajenmu. An fahimta? Amma kada mu sake bari Idi ya wuce. Sannan abu na biyu shine cewar wato ita wannan sallah ta Idi da aka ce a magana a kanta tana tattare da abubuwa irin abin da ya shafi wato zakatul fitr, musamman wannan da muke tafi a cikinta a Idi na ƙaramar sallah. Akwai zakatul fitr wanda ita ma dai an fa'idanci wato hukuncinta ne daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu wani abu nassi manduki a cikin kitabullahi Wanda za ka iya fito da zakkar fidiri a cikinsa. A'a, za ka fitar da shi ne daga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah shi da kansa, farada ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala kulli muslimin. Manzo Allah ne fallanta ta akan kowane musulmi, sa'an min sha'irin aw sa'an min burrin aw sa'an min tamrin aw sa'an min aqidin. Hakan nan take. Gwargwadon abin da ake fitarwa shine sa'i ɗaya ga kowane mutum, namiji ne, mace ne, babba ne, yaro ne, ɗa ne, bawa ne, kai a gurin wasu ma mutumin da yake ƙarƙashin ka ko kafiri ne sai ka fitar mana a gurin wasu, amma banda mu a nan gurin. Amma Imam Abu Hanifa, kana da bawan ka hususan, ko kafiri ne sai ka fitar masa. Saboda haka ba ta da sauƙi wannan zakka ta fitri, ba kuma kamar yadda muke zato ba. Mutum yana riƙe da waya ta 50,000, ta 70,000, ta 100,000, ta dubu kaza sama da haka, ya ce ba shi da ikon zakar fitri. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba gaskiya ba ne. In dai mutum yana da abin da zai ci yau ya wayi gari, sannan wani abu ya ɗora a kai,